Wadda na taɓa sa muku wani bidiyo nan cewa akwai malamin da ya ce dukkan al'ummar ahlus sunna da ke ƙasar nan, ya ce ba wanda ɗaliban shi ba su shiga Boko Haram ba, ya ce sai nashi.
Ƙwarai ko.
Ya ce me yasa nashi ba su shiga ba? Ya ce shi bayani yake yi masu, duk wata matsala in ya gani sai ya yi bayani. To kaga bayanin da ya ba ɗaliban shi kariya yasa ba su shiga ba. To ni ba zan bayani ba ni kuma? Ko ba haka ya ce ba?
Haka ya ce.
A'a, yana kusa, gari ku ji shi. Gari ku ji shi. Ya yi bayani, ya ce abin da ya sa dukkan ɗalibai na ahlus sunna ya ce suna shiga ta'addanci. Saurara ka ji.
Ɗaliban Darul Hadisi Salafiya da ke nan Zaria kaf babu mutum ɗaya wanda ya gegari shiga Boko Haram. Amma duk malaman Najeriya ban rage ko kwa ɗaya ba cikin Ahlus Sunna, sai da aka samu gayyar ɗalibansu sun shiga Boko Haram. Duka, ban rage ko malami ɗaya ba, ko ƙwaya ɗaya, sai da ɗaliban shi suka shiga Boko Haram. Amma alhamdulillah, Albani ni kaɗai ne ɗalibai na ba wanda ya shiga Boko Haram a Najeriya. Me yasa? Saboda ba aƙidar da nake shiru sai na zare ta, na fayyace ta fes. Saboda haka kafin ta zo, ɗaliban makaranta ta sun sani, da ta zo sai su ce mu malamin mu ya mana bayanin wannan. To dan me za mu yi shiru? Ba za mu yi shiru ba.
To ni ma dai ban ga dalilin da zai sa a shirin nan. Eh?
Gaskiya ne.
Na farko, yanzu wannan aƙidar da yake magana yaɗa ta ake cikin al'umma, abin da yana na a social media, dole ne ya zama tilas sai mun yi magana, wajibi.
Gaskiya ne.
Wannan abin da kaji suna yi wasiya ce wanda magabatansu suka ban masu, cewa sun yi wasiya, sun ma lissafa wasu laifuka cewa duk wanda ya yi kaza, suka ce to sun bar wasiya ga yaransu, ko bayan ba su nan ko su sun gaza kashe su, to su za su kashe su nan gaba, yaransu su kashe waɗannan mutane. Saurara ka ji da Allah alarma, saurara, saurara. Ai ba mu kwan mu sai da mi?
Sai da zakara.
Ba mu kwan mu sai da zakara. Saurara ka ji. An lissafa cikin waɗanda za a kashe.
Waɗannan ɓangarori guda bakwai, ‘ya'yanmu su sani ƙanana cewa ko da mu a yanzu ba mu kaddamarwa waɗannan mun ci nasarar kashe su ba, mun bayar da wasiya ga ‘ya'yanmu duk inda aka waɗannan da zai a kashe su. Ko da mu yanzu ba mu ci nasara ba a lokacin mu, mun ba da wasiya jinin waɗannan ya halatta, arna ne.
Ka ji fa? Wai sun ba da wasiya ko da su yanzu ba su samu nasarar kashe su ba, to sun ba da wasiya ga yaransu, ‘ya'yansu ƙanana, cewa ko su ba su samu nasara ba, to nan gaba in lokaci ya yi su su kashe su. Kuma wannan wasiya ga tana tana ta aiki.
Ƙwarai ko.
Ga tana tana To tunda yanzu daga cikin waɗanda suka rena ɗin gasu suna cewa da ɗan bidiya a gari gara ɗan bindiga a gari.
Wallahi tana yi. Ƙwarai ko.
Waɗanda suka rena ne suka zo suke gaya muku wannan magana.
Haka yake.
Ka ji magana, a tuna muku in kun mance.
Shi yasa muke faɗawa mutane, muke cewa da 'yan bid'a a gari gara 'yan bindiga a gari. Anya kun gane karatun ko? Eh? Eh? Ba ki gane ba? 'Yan bindiga masu kashe mutane, kidnappers. To da malaman bid'a a gari gara 'yan bindiga a gari. Anya yanzu kin gane kuwa? A'a, ba ki gane ba.
Ya ai ba yadda za ta gane, ka ji dalili. Wallahi tallahi ba za ta gane ba ne. Ai ya za ta gane bai wa Allah. Yanzu saboda Allah wannan gubai za ku riƙa ɗiban matanku da 'ya'yanku, yanzu suna da yara fa ƙanana na goye da waɗanda suka fara koyon magana. Irin su ne fa ake ɗiba a je a zanna gaban wannan ƙato ya riƙa gaya musu cewa da ɗan bidiya a gari gara ɗan bindiga a gari. Yanzu irin wannan za ku riƙa ba matanku suna gaya musu wannan gubai. Ka tuna wa ɗan bindiga ya da fa ya ce masu kashe mutane.
Ƙwarai ko.
Ka tuna wasu kashe mutane, su yi fyaɗe, su yi ta'addanci, amma wai yana nufin gara su da a ga 'yan ɗariƙa.
Masu kashe mutane kuma ba bi gaira haƙƙin ba.
Eh, su kashe mutane bai gaira haƙƙin. To yanzu tambayar da nake saboda Allah, kai yanzu me amfanin ka je gaban wannan yana gaya maka magana, me zai gaya maka?
Gaskiya ne.
To yanzu abin da nake so ku gane, wannan abin na ta'addanci a social media fa ake faɗin shi, kuma ba a yi man iyaka aka ce kan matata ta ji ba, ba a ce kan ɗana ya ji ba, ba a ce kan ɗalibai na su ji ba. Shin ni kuma sai in gaza zuwa in wayar masu da kai in ce abin nan da kuke ji a social media ƙarya ne? Akwai al'umma ni da suka yadda da kiran da nake yi, shin ba zan gaya musu gaskiya cewa kun ji wannan abin da kuka ji cikin social media ƙarya ne? Sai in ki gaya musu? Ba su da haƙƙi na in gaya musu?
Ƙwarai ko.
Sai ku ci gaba da yaɗa ɓanna, ni kuma in rufe bakin in shiru.
Baiwa.
Saboda kuke da yanci, ni ban da shi. Ha?
To.
Wallahi tallahi kuna shan mamaki. Eh, kuna shan mamaki. Kuna shan mamaki.
Na'am.
Kan ɗalibai da aka sace a jihar Kebbi da kuma jihar Niger.
Neja.
Na farko ina jawo hankalin waɗanda suka ɗauki sana'a harkar bandits ɗin nan a matsayin sana'a. Wallahi kuna ma kanku asarar rayuwa.
Gaskiya ne wannan.
Wato kamar da nake faɗa kullum, bai yiwuwa kawai ka ce kai sana'a ka ka kashe mutane ka iba musu dukiya, wai kana nufin kai ka zama mai arziki. Wata rana kawai ka ganka zanne cikin al'umma ka zanna lafiya ka zama mai kuɗin gari, wallahi baka isa ba.
Wallahi bai yiwuwa.
Wannan haƙƙi na jama'a ba zai barka ka zanna lafiya ba.
Tabbas.
Duk wanda ya zama sana'a shi ya ta'addanci, ya ci zarafin mutane, ya kashe wasu, ya kwashi dukiyarsu, wallahi bai yin kyakkyawan ƙarshe.
Gaskiya ne.
Da haka ku kiyaye, ka daina tunanin cewa in kai zaka samu kaza, shin ƙarshen rayuwarka mine ne shi zaka duba.
Haka ƙwarai ko.
Kuma ya kamata ka yi koyi da kakanninka da iyayenka. Shin kakanka da ya zo ya haifi babanka har babanka ya zo ya haife ka, shin ka mance mutuncin ka suka tsare har kai daraja aka haife ka cikin mutunci, ka zo ba su taɓa yi maka abin kunya ba?
Ƙwarai ko.
Amma yau an waye gari kai kuma ka zo ‘ya'yan da ka haifa kana nema ka bar musu abin kunya. Za ka yi rashin gaskiya wata rana a kama ka ka zo hannu.
Ƙwarai ko.
Sannan a yi maka bidiyo ana hira da kai. Wannan bidiyo komin daɗewa ‘ya'yanka za su gani, matanka su gani, surukanka da za su aure ‘ya'yanka su gani, hatta jikokinka da ba su zo duniya ba sai an ɗaga an ce wannan kakanku ne shi ya haifi babanku, ga yana ana hira da shi ya yi sata.
To.
Kuma yanzu duk ƙarshen rayuwarka a matsayinka na mutum sai a ce kawai a wani kwalbate ko a wata kwana ko a wani daji ne kawai za a halbe ka da bindiga ka faɗi nan ka mutu shikenan.
To.
Ba za ka mutunta kanka ba, ka zo gida ko mine ne kowace ƙaramar sana'a ce ka yi ta, ka zauna lafiya, ka rayu cikin mutunci, a riƙa zuwa hidimar suna, hidimar ɗaurin aure, jana'iza da kai, a je jam'in sallah da kai, ranar da ka mutu a zo a yi maka jana'iza ka tai cikin mutunci, 'ya'yanka ka bar musu kyakkyawan tarihi. Yanzu ko me ka taɓa samu a wannan harka, ranar da aka ce ga ka zo hannu ko kuma an halbe ka, me mutuncin abin?
Babu. Wallahi babu ko kaɗan.
Yana da kyau duk wanda ya sa kanshi cikin irin wannan halin, tun daga waɗanda ke zaune dajin da waɗanda ke zaune garin, waɗanda ka san an ce da ɗan gari kan ci gari. To duk wanda ya san yana cikin irin wannan hudai, wallahi ya ji tsoron Allah ya bari. Kuma Allah bai rufa maka asiri dindindin, sai dai rufa ma asiri na ɗan lokaci.
Ƙwarai ko.
Za ka iya kawai Allah ya rufa maka asiri kai ta yi ɗan lokaci, kana yi kana yi, ana nan wata rana kawai Allah ya zo ya kama ka, yi ma intiƙami, ka gwammace duk abun da ka taɓa samu duniya ran nan, ka gwammace da ba uwarka ba ta haife ka ba.
Wannan gaskiya ne.
Saboda shi bala'i ranar da ya faɗa maka, duk alkhairin da ka samu a baya na wannan sharrin, ka yi sharri ka samu wani abu na duniya, to duk abun da ka taɓa samu, to wallahi in bala'i ya faɗa maka mancewa kake da shi.
Ƙwarai ko.
Ko me ka amfana, to ran nan bala'in da ya same ka to ya sa ka mance. Kamar zaman lafiya misali, sai ya zamto ka samu jarabawa, da kana zaune lafiya, ko ciwon kai ko ciwon ido ko ciwon kunne baka taɓa yi ba, kawai kana ta harkokinka. Kawai ran nan sai ka samu jarabta, ciwon ɗan kakkare ya kama ka, ciwon hannu irin ciwon banza da ake cewa, ya tsinka ya kumbura ya kama zidda ruwa, tsakar dare ka kwana baka yi bacci ba. Shin tambayar da zan maka, shekarun da kai baya kana zanne lahiya za su taimake ka ran nan, za su ma amfani?
A'a.
Lahiyar ka ta watan da ya wuce
Ba za ta yi amfani ba.
za ta iya taimakon ka a cikin wannan halin da kake ciki?
A'a.
To kenan wannan bala'in da ya faɗa maka ya imantar da kai duk wani daɗi da ka taɓa ji.
Wannan gaskiya ne.
To haka shi ma duk wadatar da ka samu ta hanyar rashin gaskiya, duk da bala'in ya zo ya rutse ka, wallahi al'azimi sai ka mance duk wani daɗi da ka taɓa ji.
Wannan gaskiya ne.
Kamar mai neman mata ne ya ciyo S. To yanzu duk irin buƙatar da ka taɓa biya a duniya da Allah za ta yi maka rana ran nan?
Ko alama.
A ce kai manemi mata ne ran nan kawai ka je ka ɗauko S. To zan tambaye ka, duk abubuwan da kai a baya na more rayuwa da kake ganin kayi da sauran matan mutane da ƴaƴan mutane da jawara mutane, shin wannan abun zai amfane ka ran nan tunda ka je ka ɗauko wannan bala'in? To don Allah ka riƙa riyo ƙarshen rayuwa, ka daina tuno farko.
Gaskiya ne.
Ka riƙa tuno ƙarshen rayuwa. Dan duk mai hankali da za a bashi zaɓi a ce to kai wane za ka yi shekara 80 duniya, amma shekara 40 talauci ne, shekara 40 arziki. Zaɓi wace shekarun kake son talauci, wace kake son arziki.
A ce kuma wannan abun ba canji, ka'ida duk wanda ka zaɓa haka zai kasance, kuma abun bai canzuwa.
To.
Kana iya cewa bari dai kai ta maleji, daga nan ka samu dai ka kai 40.
Ƙwarai kuwa.
Dandanan kai ta tada dai lissafi, kana cewa shekara ta nawa yau, saboda kana so dai 40 ɗin nan ta ƙare ka shiga cikin daula. Haka ne ko ba haka ba?
Haka yake.
To amma abin da zaka lura da shi shine, shi yanzu kai ma yanzu da kake harkar ta'addanci, yanzu dan wannan dan jin daɗin da kai na ɗan lokaci, ka tuna ho wallahi sai ka yi mummunan ƙarshe. To me amfanin daɗin da ka ji na wannan lokacin?
Gaskiya ne.
Bai da wata rana.
Babu.
Don haka mu kiyaye, dukkan mutumin da ya san yana cikin wannan hudda ya ji tsoron Allah ya bari, in ba haka kuma dole sai asirin shi ya tono. Fasatazkuruna ma aqulu, abin da nake faɗi maku yau da kullum kuma wallahi sai kun tuno shi.
Haka yake.
Muna fata Allah ya shirya mana.
Amin.